Basira Ɗantata ta magantu akan dokta da aka ba wa Rarara. Bana ya yi magana akan rashin kunyar da Ramadan Booth ya yi wa Ali Nuhu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a yau, inda muka hangi wannan shahararriyar 'yar gwagwarmayar siyasar nan kuma shahararriyar 'yar kasuwa, wato Basira Ɗantata, ta fito a yau inda take magana akan cewar fa gaskiya wannan mukami da aka bawa Dauda Kahutu Rarara bai kamata a bashi shi ba, domin kuwa fa shi lokacin da aka ba Mamman Shata shi ai basira ce, domin kuwa shi yana tsaye zai je ya yi waƙa, amma kuma shi kuma Dauda Kahutu Rarara sai ya je ya nemo wanda yake rubuta masa. Don haka to fa Dauda Kahutu Rarara bai kamata a bashi wannan mukami ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ina son yin magana akan wannan sabgar ta maganar Rarara da aka bashi honorary doctorate degree. Abin mamaki, abin sai ya zama wani riyi an yi nan, riyi an dawo an yi nan. Lokacin da aka bashi, za ka ga bloggers namu da waye, kowa posting yake. Sai abin ya ɗaure min kai. Irin wannan digiri na girmamawa, shin akan ma wannan bawan Allah aka fara? Tabbas in an ce an ba wa mutum abu irin wannan, abu ne wanda za a ji daɗi. Abu ne wanda mutane za su yi celebrating in ta kama. Amma idan aka zuzuta abin ma gaba ɗaya, za ka yi mamaki. Yanzu ni nan da nake zaune a nan, idan na ce muku an taɓa bani wannan doctorate degree din from same university da ta bawa Rarara, an bani, an karrama ni, na je Lagos, an yi waye da waye. A lokacin ni ban ɗauke shi wani abu. Tabbas a ce yau ga wani abu ka taɓa yi wanda ake tunanin na alkhairi ne ko kuma na taimakawa ne, ka yi wani abu da za a nuna a girmama ka, za ka ji daɗi. Amma a halin da Arewa take ciki, ba fa abu ne da za a ce wai bloggers namu da waye kowa hankalinsa ya koma kai. Wannan ri ya ɗora, wannan ya ɗora, wannan ya ɗora. Take kuma ana koma ana magana, ai wannan abu da aka bashi fake ne, waye waye. Sai kuma ri aka daɗa komawa. Me yasa kamar ba mu da sitiyari? Me yasa kamar ba mu da sitiyari? Ni da ya bani ma kunya a wannan abun, wai a ce kamar Rarara bai san menene bambanci tsakanin doctorate digiri da aka bashi na girmamawa akan wani abu da ya taɓa yi, an ce akan yaren Hausa, a ce bai san bambancinsu da likita na asibiti ba. A ce wai har yau wai Rarara ne zai sako riga. Ni da abubuwan na Arewa ne abin da yana bani mamaki. Yanzu tsakani da Allah, ina Aisha Humaira, ina yaransa? A ce kowa ba shi da ilimin da zai gane cewa ai wannan doctorate digiri da aka bashi ba ana nufin likita ba. A rasa wanda zai fito ya gaya masa cewa ba likita ake nufi mai bada magani ba. Wato abubuwan na Arewa watan ba a cewa komai. Tsakani da Allah, ya kamata mu kanmu da muke yawan yin posting, 'yan Arewa sun fito sun nuna suna tare da talakawansu, suna tare da jama'arsu, tunda sun nuna cewa sun yi farin ciki da wani abu da ya faru, an yada. Ni ma na ji daɗi. Saboda ne saboda ya kamata a nuna mai kuskurensa akan abin da yake, ba kullum a zo an yi nan giveaway, an yi wane ne kullum. A'a, ba za ku gane cewa a wannan mutumin da yake kaza ɗin nan da kaza kuskure ne. Shi da kansa ya koma gida ya tunani, shin me nake yi wa mutanen nan? To kaga a wannan gurin an yi rawa gani. Amma kafin a yi wannan fa, duk abin da zai zuwa Arewa ya kamata a ce mutane sun nutsu, an ɗauko shi, an tantance kafin a san menene zai yi trending. Saboda a ɗauko mutum ma a riƙa hamaɗe da ana waye, ƙara mai ƙarfin gwiwa ake yi. So ya kamata mu kanmu Arewa mu san me ya kamata mu riƙa yawan posting, me ya kamata mu riƙa yaɗawa. Amma abubuwan mu akwai rashin wayewa a ciki, akwai rashin wayewa, akwai rashin sanin yadda za mu yi amfani da account ɗinmu da sauransu. Yanzu manyan bloggers ɗinmu suna da wasu, suna da viewers ko followers, zan ce suna da 200, 200,000, 500,000, miliyan 1, miliyan 2. Amma duk ka ƙare a posting ɗaya, idan wani a wata ƙasa kake, Kamar Indiya ne, sauran ƙasashen duniya, Turai da sauransu. Kana da followers 200,000 ko 300, ya ishe ka ka riƙe kanka. Saboda irin yadda za ka riƙa yin posting na abubuwa na mai muhimmanci wanda zai amfani jama'a, za ka samu wa'inda za su ganka su baka talla da sauran abubuwa wanda za ka samu nasara a rayuwarka. Amma muna tattarewa akan abubuwa wa'inda abun kunya ne ma wani abu. Yanzu kamar wannan hoton da Rarara ya saka wannan rigar ya ɗauka, wannan ai abun kunya ne. Wannan ai abun kunya ne tsakani da Allah. Ko Aisha Humaira ko sauran waɗanda suke tare da shi ba za su iya gaya masa ba. A ranka shi daɗe, wannan rigar da ka saka ba ana nufin ka zama likita mai allura ba, ana nufin an girmama ka saboda waƙa. Sai ya je ya zauna idan rera wata waƙar tunda an girmama shi akan haka. Sa misali ma ta gaskenci. Ni dai ɗan jan hankali na kenan. Ya kamata har wa yau mu san cewa in har Allah ya baka dama ka fito ka ce wani abu ko ka ɗora wani abu, wasu su gani ko su yi maka sharhi ko su yaba maka ko su ma zage ka, to ya kamata a ce ka yi amfani da wannan damar wurin yaɗa abin da zai kawo karsashi a zuciyar mu, gane mu suwaye, mu gane ƙalubalen da yake tare da mu. Muna tare da ƙalubale ba na wasa ba. Ya kamata mu riƙa amfani da wayannan damammakin. To amma mu talakawan mu ya kamata mu fara tsare haƙƙin mu da mutuncin mu. Yanzu kwanan nan kalli wannan zanga-zangan da aka yi a waccan ƙasar, ba karce suka fita ba. To mu idan ba mu da capacity ɗin da za mu yi ƙwace wannan ɗinmu, to ya kamata ta hanya ta salama ka yi amfani da account ɗinka ka fito ka yi bayani na hankali da nutsuwa wanda zai amfani ka yi amfani jama'a. A'a, ba wai ka riƙa yin abin da ka yi kanka ka san kana wani ya haɗa wani abu, kana daɗa ƙarawa mutanen da ba su da daraja daraja. Ya kamata mu riƙa amfani da lokacinmu da account ɗinmu da komai namu don ganin cewa mun ƙara nuna wa junanmu. Yanzu abin da ya rage mana, mu wayar da kan junanmu da al'umma me muke, me ya kamata mu fuskanta, menene a gabanmu. Amma ba irin wa'annan trending abubuwa. A mu mai da hankalinmu kan abin da ya kamata da ci gaban ƙasanmu Najeriya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Bana ya yi magana kan rashin kunyar da Ramadan Booth ya yi wa Ali Nuhu. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu ne ke ta trending na wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan kuma shahararren ɗan masana'antar TikTok, wato Umar Bana, inda ya saki wani zazzafin faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda yake bayyana ra'ayoyinsa akan wannan abu da yake ko kuma dai rigimar da take so ta kunno wuta tsakanin Ramadan Booth da kuma Ali Nuhu. Inda dai Umar Bana ya fara da cewa gaskiya fa Ramadan Booth ya riga da ya masa rashin kunya, domin kuwa fa ko idan da karama ai Ali Nuhu mahaifinsa ne, domin kuwa fa tun yana ɗan ƙarami yake sa shi a fina-finai, amma kuma daga yanzu saboda ya riga da ya fanɗare, ya ga ya haihu har da wani ɗan kuɗaɗe, to shine yake masa rashin kunyan nan. Gaskiya to ya kamata ya daina, cewar Umar Bana. Masu sauraron mu, ba san da ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ne shi.
To ai da yawa, wane ne mai gidanka?
Mai gidana? Imrana SI Ashir.
Imrana SA Ashir.
Imrana SI Ashir.
To da yawa ana ganin ka da Ali Nuhu, wasu fina-finan naka sa alaƙa su a duk da kai a ciki. Kuma tun kusan za a iya cewa masu kallo ma da sauran masu bibiyar ka a cikin wannan masana'anta ana yawan ganin ka tare da Ali Nuhu da sauran fina-finansa. Shi kuma Imranan kusan za a iya cewa a baya-baya ma ka san shi. To amma me yasa ka ce Imranan?
A Ali Nuhu ne na sani a baya baya. Ka gane, ka gyara magana ka, Ali Nuhu na sani a baya.
Eh, Ali Nuhu aka sani a baya.
Yawwa, saboda Imrana shi ya saka ni a fim. Imrana shi ne mai gidana, shi kuma Ali Nuhu ai business partner na ne kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle akwai yan akuya, ana akuyanci a duniyar nan. Wato yanzu na fuskanci wani abu. Idan mutum yana buƙatar duniya ta san shi, sai ya ci zarafin ko kuma ya butulcewa wani nashi. Wallahi tallahi Ramadan Booth, ka bani mamaki. Kar ka mai da mu ba mu san me muke yi ba mana. Ashe kai kidan humi ne? Kai ka buɗi baki ka ce wai Ali Nuhu ba mai gidanka ba? Kai ka isa ka kalli idan mu? Na rantse da Allah ka fusata ni wallahi tallahi. Ai Imrana SI Ashir da kake magana shi ya kawo ka masana'antar Kannywood. Wanda ya kawo ka Kannywood daban, wanda kuma a masana'antar Kannywood da mai da kai mutum shine mai gidanka. Ha?
Dan ya kawo ka Kannywood, sai me? Ya maka fina-finan da Ali Nuhu ya ma mana. Har kana wani wai business partner ɗinka ne, and so what? Ramadan Booth, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi ka ji na rantse ma da Allah, ka yi kuskuren da kai ni da ina ma ganin mai hankali wallahi, amma yanzu ba ka gama cire min hula, ka tsire min wallahi tallahi. Ai Ramadan Booth, idan akwai wani grudges, idan akwai issue tsakaninka da Ali Nuhu, kun samu wata matsala a wani ɓangare daban. Sannan kuma idan Ali Nuhu ya saka ka je ka aikata wani abu mara kyau misali, ko kuma ka je ka aikata kai wani aika aika, ko ka je kai wani abin ka dai wanda Allah ne masani, wanda a to mu a lokacin da ake saka fina-finan mu ba ma tare da Ali Nuhu ne. Akwai wani fim, jama'a, ga mu nan dai, kun tuna lokacin da Ramadan Booth da Nu Abdullahi da Garzali Miko da suwa da Abdul M Sharif da waye ne ɗayan ne, ga mu nan dai. Wannan fim ɗin ni ma ina ciki, amma saboda ni irin ba wata irin Ali Nuhu, kun gane ai, irin dai akwai abin da dai bai kamata na faɗe shi ba, kawai wani abin sirri ne kawai. To saboda wannan shi yasa aka iya a sani a gamanin dai, aka je Jos, aka yi aikin a Jos. Me ba mu sani ba, da kai da Shamsu Dan Iya da waye ne, dukkan ku ba ku isa ku buɗi baki ku ce ku ba yaran Ali Nuhu ba ne. Kai ko su Gambo Ubantani, su Adam A Zango ba su mori Ali Nuhu yanda ku kuka mori Ali Nuhu ba. Kullum kana gindin Ali Nuhu. Ha, me Ali Nuhu bai ma ba? Me bai ma ba? To me ake buƙata? Ai abin da Ali Nuhu ya ma mahaifinka ma ubanka ma bai ma ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ha ka, amma wallahi da na ga bidiyo nan, idan ba raina ya ɓaci ba, Allah ya tsine min albarka. Haba, wannan wani irin cin amana ne da butulcewa don kun samu matsala da shi. Wallahi ko ka ki ko ka so, na rantse da Allah, a duniyar Kannywood Ali Nuhu shine uban gidanka, kuma Ali Nuhu ya ma abin da ba wanda ya isa ma, wallahi babu. Sannan kuma daga ƙarshe, Sarki Ali Nuhu, ka yi haƙuri fa, dan wannan Ramadan Booth ɗin ya fito ya yi wannan maganganun, kar ka ɗauke shi wani abu. Haka rayuwa take. Kawai focus, kai focusing akan yadda kake yi. Idan ka ga damar tallafa mutane, ka tallafa. Ni shekara ta nawa a ƙarƙashin ka, ka taɓa mun fim? Ai nace Ali Nuhu, ka taɓa mun fim? Baka taɓa sani ko special appearance ba, amma kuma har gobe ina tutiya, ina alfahari da kai, kai uban gidana ne. Kai.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda Basira Ɗantata ta magantu akan doctor da aka bawa Dauda Kahutu Rarara, inda dai har ta kai ta kawo fa wasu 'yan comment section sun fara magana akan cewar fa Basira Ɗantata tana yi wa Dauda Kahutu Rarara baƙin ciki ne, inda kuma ita dai Allah ya sani a kuma cikin zuciyar Basira Ɗantata ba wai hasada take wa Dauda Kahutu Rarara ba. Sannan kun ga yadda Umar Bana ya ragargaji Ramadan Booth a kan fa bayan da ya yi wa Ali Nuhu rashin kunya, inda dai har ta kai ta kawo wasu 'yan comment section ɗin sun fito suna goya wa Umar Bana baya da ya ci gaba da wannan faɗar gaskiya, domin kuwa fa gaskiya ɗaya ce bayan ƙinta sai faɗa. Inda dai muka hangi wasu mutane daban-daban inda su ma dai suka fito suka tofa albarkacin bakin su, inda dai suke bayyana ra'ayoyinsu, inda suke magana akan cewar gaskiya Ramadan Booth ba shi da kunya, bai kamata ya yi wa Ali Nuhu wannan rashin kunya ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.